A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Sir, we just received a data.
Source?
From the DSS headquarters.
DSS. Good. Bounce it to the main screen.
Roger that, sir.
So wannan da kuke gani sunan shi Abba Abale. He's 37 years old, sannan yana a unguwan Sheka. Kuma ya jima yana harkan miyagun ƙwayoyi. Is a renowned drug dealer. Amma wannan karan ya yi abin da dole ba za a ƙyale shi ba. A duk inda yake za mu nemo shi kuma za mu same shi. He's our main priority, kamar yadda na gaya muku. Yanzu haka magana da nake muku, ya yi knocking down one of our officer. So our main priority a nan shine, this is why we are here. Shine main priority ɗinmu yanzu. So get back to work.
Wannan
Well, look at this idiot. Oh.
Ka manta da shi.
No, put it forward.
Yeah, well done. How are you? Hey. I don't know you dake.
Wannan ai ba laifi.
Yes.
A kama shi da wuri ma. Haba. No.
Ba da yaran nan.
All right. It's okay.
Wannan ai mun riga. Yeah, well done. How are you?
Don't worry.
Wannan mun gama da shi.
Sannu. Sannu.
Me ya faru?
Masu kwacen waya ne suka buge ta suka anshe waya a wurinta.
Ya da na ba ta waya za ta yi waya a ciki, me ya fitar da ita waje?
Haba malam, kai ta wayar ma kake yi ba ta ita ba? Yanzu da sun ji mata ciwo me zaka ci? Dalla ka ba mu guri mu wuce.
Bismillah ku shiga.
Amma dai ko na gode sosai. In banda kun taimake ni ko da wannan yayan sai ya cinye ni ɗanye yau a gidan nan.
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
Ah, lafiya lau, sannu ku da zuwa. A wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin.
Insha Allah.
Amin gode.
Amin auna arziki, alhamdulillah. Allah saka muku da alkhairi.
Allah ba da
Allah saka da alkhairi.
Alhaji, me abin da yake nema?
Wato Dr. Ahmad, ba wani abu ne illa magana fayil ɗin nan ne.
Abin yana mamaki. Wanda suke nema su hana, kuma su ake nema a hallaka.
To, gashi nan nima abin ya ban mamaki. To wani abin da na auna arziki shine tun da ya shigo har ya fita bai min komai ba, bai taɓa lafiyata ba. Da ya tashi fita nan ma har yaro na ya ba alewa. Abin ya ban mamaki.
Addu'a ce Alhaji.
Tabbas addu'a gaskiya ce. Ai ina leƙawa kawai sai muka ido huɗu da shi.
Inna lillahi wa inna
Da bindigarsa fa.
Aka daɗe, 'yan jarida sun zo ne.
To, Dr. Ahmad.
Sanda zuwa Alhaji.
Hajiya na wuni.
Lafiya lau.
Ya abin da ya faru kuma?
To alhamdulillah.
Allah kare. Allah tuna asirinsu kuma.
Hajiya, ya abin da ya faru?
Alhamdulillah. To mun gode wa Allah.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Hajiya Surayya suna miƙo miki gaisuwa.
Na sa ta Hadiza.
Lafiya ƙalau.
Sa ta Hauwa duka.
Alhamdulillah.
Yaya jikin yarta kuwa?
Da sauƙi, shi ya hana ta zuwa ma.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya, a gaishe ta dan Allah.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Muhammad daga Eagle Eye Broadcasting Network. A jiya mun kwana da wani babban labari na ministan shige da fice na ƙasa ya kwana da wani babban al'amari a gidan shi, cewa an yi mai wani ta'addanci a gidan shi. To insha Allah za mu ji daga bakin shi.
Hello mayaƙi.
Hello mai gida.
Ka ce min ka kashe mutumin nan.
Kwarai kuwa.
Gashi yanzu live ina kallon shi yana yin hira da 'yan jaridu, kana gaya min ka kashe shi?
Kada ka damu. Minti 2 ya rage masa, yanzu zai yi bacci.
To.
Barka da zuwa ranka ya daɗe.
Sannan ku da yake. Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To sannan ku da zuwa.
Ranka ya daɗe, menene gaskiyar abin da ya faru?
To, kamar dai yadda kuka ji, kowa ma ya ji a gari. Wani ɗan ta'adda ya shigo ya mana ta'addanci, ya ci zarafina tsakana da iyalina. Wanda ba mu ji daɗin haka ba. Wannan shine abin da ya faru.
Shin ka san wane ne ko kuma ka iya gane a cikin kalamansa da zai iya ba mu haske mu san wane ne shi ko kuma wanda ya turo maka shi?
To, magana ta gaskiya ko ma ba a san ko wane ne ba. Amma dai kowa zai iya fahimta domin yana da nasaba da harkar siyasa da muke. Kuma kowaye zai wannan ta'addancin. In Allah da jami'an tsaro za su binciko kowaye. Kuma In sun bi lallai zai girba abin da ya shuka.
Hello.
Hello. Kana magana da Platoon Commander daga Nigerian Army.
Kai.
Ina so duk inda kake ka miƙa kanka, ka yi saranda. Ka taimaki kanka da iyalanka da danginka gaba ɗaya.
Ka sani ne lissafi na da ƙwaƙwalwa nake yi.
Ok.
Kuma ka sani duk tsananin rabo kuturu bai fiye kama tarwaɗa a ruwa ba. Ka ƙaro ilimi don wajen kama ni. Kai tashi. Kai azzalumi ne. Kana amfani da aikinka kana zaluntar mutane irina. Baka cancanci ka zama ma'aikacin gwamnati ba. Kai duk yadda za ka yi kar mu sake haɗuwa. In baka sake haɗuwa da kai sai na bazar da kai. Bi nan. Nan za ka bi.
Anti, wai yanzu ya za na samu na fita a cikin makaranta?
Kin dai sai ta hannuna ba zai yiwu ba ko? Saboda an riga an samu matsala. Principal ta ɗauke komai daga hannuna. Duk wanda ke so ya fita a makarantar nan sai dai a je a same ta. So in kina so ki fita, ni yanzu ban da wani hanya da zan fitar da ke daga makarantar nan, sai dai ki je ki same ta. Ke kika san ƙaryan da zaki mata. Ki ce mata baki da lafiya ko kuma wani abu da ki ga mata abin da zaki convincing ɗinta ta bari ki fita. Amma ni kam
To kina ganin in na same ta za ta bani na fita?
Ni ya za in sani.
Amma fa gaskiya ni ina so na fita.
Ki je ki gwada sa'anki, ni da will support you. Duk abin da ta kira ni ta tambaye ni akan ki, zan iya supporting ɗinki. That is the only thing I can do.
Lafiya, Alhaji?
Hajjara ƙasa mutum yake.
Yanzu me aka ce?
An ce poison aka bashi.
Poison? To ina ya ga poison?
Jiya me kika bashi jiya?
Bai ci komai ba. Ba abun da ya ci ina wannan wainan kwai da mutumin nan ya soya jiya. Wannan wainan kwai shi kadai ya ci a gidan nan, da shi ya kwana.
To a cikin poison ɗin yake.
Subhanallah.
Wanda ya soya wainan ma ya fi shi cin wainar. To ina ya ga poison, Alhaji?
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
To lafiya? Ya
Na ganki haka a firgice.
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifinki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi, kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ku zo mu je. Gida na shadda leshi akwai gyale. Material Kampala a tamfama.
‘Yan mata.
Kayan muna da sauƙi.
Na gode Allah.
Kan bala'i. Gara ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Duk mai buƙatar kaya ya tuntuɓe mu a online.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ekon Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Yawwa, ki je ki sami discipline master, ki kai masa a rubuta takarda a ba metron ta je ta kai wa dukkan iyayen yaran nan akan dan menene ba su dawo makaranta akan lokaci ba.
To ranki shi daɗe, insha Allah.
Ya gajiya?
Yawa Zara, ya aikin?
Alhamdulillah ma.
Masha Allah.
Madaman wani ne ya zo wai kanwan shi ba ta da lafiya, yana so ya tafi da ita gida.
To wani kuma yana ina?
Yana ofis ɗin.
Ba ta da lafiya shine har aka zo ɗaukar ta mu muna nan ba mu ma sani ba, kuma ciwon har ya tsananin da har hukumar makaranta ta kasa mata magani?
Ni ma da abin da na ce ke na ce dai bari da zan maki magana tukuna.
Ki turo shi ko ki haɗo da wanda zai rako shi nan.
To.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Ai juyo. Kar ka ƙara bina. Ka juya, ka koma, ka ci gaba da sabgarka. Na taro a radi da ka. Ko a labari baka taɓa jin wanda ya taro irin wannan match ɗin ba. Idan ka ci gaba da bina bazar da kai zan. Saboda idan kuka kama ni, ni ma ba rabuwa da ni za ku yi ba. Ina daraja kayan da ka saka. Na je depot ya fi so a ƙirga. Bana daga cikin mutanen da suke da rabon zama soja. Kar ka bari in canza tunani. Ware.
Yayan Amira ne ni.
Ina jin ka, wace Amira kenan?
Amira wadda aka kawo miki fayil ɗinta ɗazu, so na je wajen BP mun yi magana da ita, shi sa sai ta ce in zo in same ki.
To, ka zo ka same ni. Nan asibiti ne? Dubiya ka zo ko kuma yaya aka yi?
No, na zo ne akan inda yiwu za mu iya tafiya da ita gida, in ya so sai a kai ta asibiti a duba ta.
Kaga, dakata ka ji ni nan. A wannan makarantar muna da tsari. Ka tafi da ita gida kamar yaya? Bayan a cikin makarantar nan akwai kilinin da ake duba yara. Shikenan kawai sai ka zo ka ce ka zo ka tafi da ita. Ma wai tukuna, ina fas ɗinka?
Ki haƙuri saboda gaskiya daga tafiya nake, daga Lagos na dawo, so ina dawowa gida shine sai suka gaya min cewar bata da lafiya, sai dad ɗinmu ya ce in yi sauri in zo in duba ta.
Su gidan da suka ce ka zo ka ɗauke ta sun manta cewa ba za a ba da ita ba sai da fas. Ko? Suka turo ka. Ka zo kawai a ɗauki yarinya a baka. Da wata 'yar hularka a ka, to bari ka ji. Ko babanta ne kai, ba zan saurare ka a haka ba.
Shikenan, ba damuwa, insha Allah za a yi ƙoƙari a zo da shi.
Ke me yake damun ki?
Wallahi ma kaina ne yake yin ciwo.
Kanki ne yake ciwo? Ba shakka, shagwababbiya. To ai duk gatan ki tunda aka kawo ki makaranta sai dai ki yi haƙuri. In ban da tsabar shashanci irin na yaro kawai shikenan kanki ne yake ciwo, ke ga yar gata sai ki ɗaga waya ki kira gidanku ki ce a zo a ɗauke ki baki da lafiya. Kwaman ciwon kai? Kin ga idan za ki je kilinin ki karɓi magani, ki je kilinin ki karɓi magani. Idan baki da ra'ayin magani na cikin kilinin ɗin makaranta, to ki je ki nemi guri ki zauna. Mu nan ba a fita daga cikin makaranta sai idan jikin mutum ya matsanta ya gagare mu. Ki tashi ki tafi.
Tunda ba ka ji yanzu ai ka ji a jikinka. Na goga maka ka koma, ka koma ka biyo ni. Da na bazar da kai. Jahili kawai, an ce ka koma ka ci gaba da biya.
Boss.
Kuna ina?
Gaba ɗayanmu muna haɗa, boss.
So kawai ku taho ku zo ku same su a gurin.
An kare, ranka ya daɗe. An gama. In Allah yadda wannan watan bayan da za a yi rana ta fito masu wanki ba su gama shanya ba.
Ikon Allah. Kaga aikin mantuwa ko? Yarinyar nan tun shekaran jiya aka ce an yi musu rasuwa. Allah bai bani dama na samu na kira na yi musu gaisuwa ba.
Wace yarinya kenan?
Zinat, yar gidan Dr. Abba.
Na ban ma san an musu wata rasuwa ba ne.
Bari in kira gidan nasu.
Salam.
Aminu alaikum salam. Barka dai.
Yau barkanmu dai.
To ya aka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Ah, ba Dr. Abba ba ne?
Eh, Dr. Abba ne.
Daga nan makarantar su Zinat ne, WTC.
Haƙuri na ji ana cewa ne. Wani abu ne ya faru?
Aka wani yayanta izo ya tafi da ita ya ce an yi musu rasuwa?
Yayanta? To ya zo ya ɗauki wawai.
Zinat ɗin mana.
Wani wace irin magana banza ce? Ina Zinat ta ga wani yaya? Wane ne ya zo ya mutu? Idan akwai wani abu akan ‘yata, aini ne nake da alhakin da zan zo makarantar in ɗauke ta ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace magana banza ce wannan da Allah? Na ce idan akwai wani abu daga gurina za a ji, waye mutu a cikin family ɗinmu? Ba ta kuma da yaya. Dala gani nan zuwa school ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne.
Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV, a ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani ganin ya koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya bamu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiyar mai albarka mai ɗumbin tarihi Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Muna da magunguna da dama, cututtuka da dama. Idan kuna fama da ƴan uwa ku tuntuɓe mu. Muna cikin garin Gombe, sannan muna cikin garin birnin Kebbi, muna kuma cikin garin Minna, muna kuma nan cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan kuma muna da magunguna da dama, magunguna kowane iri, kowane irin jinya ne. Kai dai kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka ce ka yi ka yi ka gaji, ba a gajiya da taimako. Ka sa ranka ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, ina masu fama da ɓangaren aure, za ka ga mace za ta zo a shirya da namiji sai an yi an yi an yi kamar za a yi da gaske, sai ga namiji ya tafi, sai kuma can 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 daga baya sai gani wani ya ƙara zuwa. Wannan ɓangaren jinnu ne, irin su ashimul jinni, su jinnu yara suna kawo wannan miskilan. To kaga wannan cututtukan da dama, wannan miskilan da yake kawo, insha Allah muna iya taimakawa kowane iri ne. Ina masu fama da ɓangaren sihiri, za ka gani kasuwancin su baya tafiya akan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren ulcer ko sikila ko kuma farfaɗiya, kasuwa ko kuma daji ko kuma gidan biki. Cututtuka da dama ƴan uwa. Ina masu fama da ɓangaren ƙarfin maza, ina masu fama da ɓangaren sanyin mara, sanyin ƙashi, ina masu fama da ɓangaren haihuwa. Cututtuka da dama ƴan uwa, idan kuna da matsala, kuna da larura, ku yi yaƙini, ku yarda da ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, domin an bincika kuma an ba mu receipt. Wannan maganin muna iya ba da shi ko a ina a faɗin duniya. Muna kuma cikin ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Muna kuma cikin birnin Najeriya nan Gombe, Barunde za a same ni insha Allah. Sannan kuma za mu fara aiki cikin garin birnin Kebbi 15 ga wannan watan. Ni da kaina zan yi sati 2 ina aiki a cikin garin birnin Kebbi. Idan na kammala da birnin Kebbi, sannan kuma zan tafi garin Minna. Nan kuma cikin garin Minna nan ma Basso flyover za a same mu insha Allah da yardan Ubangiji. Kowane irin cuta, kowane irin jinya, kai yaƙini ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Idan kuna neman ƙarin bayani ko kuma shawara, akwai lambobin wayar mu za ku suna wucewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.